Well, it's no secret.
Salamu alaikum. Tsohon ma'aikacin hukumar tattara bayanan sirrin Amurka Edward Snowden ya gaya manema labarai cewa an horas da shi ne akan tattara bayanan sirri.
I've had in a career here.
A Pakistan, iyalan wata mai shekaru 25 sun jefe ta ta mutu saboda ta auri mijin da take so, a cewar 'yan sanda. Hukumar tallafin abinci na duniya ta ƙaddamar da kota kwana a ƙasashen Chad da Kamaru, inda ke ɗauke da 'yan gudun hijira 220,000 daga jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. A Koriya ta Kudu, akalla mutane 21 ne suka rasa rayukansu bayan da gobara ta ƙona wani gidan tsofaffi. A ƙarshe, an shiga rana ta uku a zaɓen shugaban ƙasa a Masar domin baiwa jama'a ƙarfin gwiwa su fito su jefa ƙuri'a, kuma ana zaton tsohon hafin soja Abdul Fattah el-Sisi shine zai lashe zaɓa. Salamu alaikum.